Duniya ko Amerika da suke da gogewa ta fasaha da kimiyya ba su iya sun hana fasa ƙauri ba tsakanin Mexico da Amerika ba gaba ɗaya. Sai dai a yi abin da ake kira a turance suppression, wata kan ka takaita shi iya takaitawa. So shine wannan aikinmu, shine mu takaita fasa ƙauri. Shine aikinmu. So kuma in ka lura a kwanakin nan da kuma shekarun baya, muna iyaka ƙoƙari ya zamanto miyagun ƙwayoyi da samarinmu suke sha da manyanmu suke sha suna amfani da ɓata gari suke amfani da shi domin ayyukatar da abubuwan da bai dace ba, mun takaita shigo da su. Za ka ga za mu kama mu ba NDLEA, mu kama mu ba NDLEA. A kwanakin nan da kwai ɓangaren mu na ɓangaren ruwa ana ce mai Western Marine, sun kama himili na wannan tabar wiwi, sun miƙa musu. Haka zalika a iyaka ta tudu ƙwayoyi ne su ma, a iyaka ta ruwa duka muna kama su. Sai kuma da kwai abubuwan da in an shigo da su suna kawo tasgado ko suna kawo tangarɗa ga abin da ya shafi lafiyarmu. Misali yanzu wani je ɗauko danƙararren kaza ya kawo ta daga wata ƙasa ko ta wani wuri wanda bai halatta ba, hukumomi ba su tantance ba. Wata kaza ana amfani da abin da ake preserving ko abin da ake preserving gawa, adana gawa.
Na adana gawa. Eh.
So da shi ake amfani domin kar ta lalace. A kawo su a cikin motoci, mu zo mu soya mu ci, gobe a ce wannan ciwon, jibi a ce wannan ciwon. Sannan kuma duk wanda zai kawo kaya wanda gwamnati ta ce to kayan nan fa za ka iya kawo su, amma kar ka kawo su iyaka ta tudu, boda kenan, sai dai ka kawo su ta iyaka ta ruwa.
To.
To aikin mu ne mu hana ya zamanto ce kayan nan sai dai ka kawo su ta iyaka ta ruwa. Misali magunguna, saboda a samu abin da ake kira control a iya maganin wannan abubuwa, zai aka ci to da kwai ports, wata kan iyaka na ruwa guda biyu ko kuma guda ɗaya ko biyu, iyaka ta nan wurin ne zaka kawo magunguna. Misali motoci, sai aka ce to tunda fasa ƙaurin ya yi yawa, bodojinmu ga su nan sakakar, saboda suna da hanyoyin shiga da fita da yawa, ta arewa ne ta kudu ne, sai aka ce to ba a yadda ka shigo da mota ta iyaka ta tudu ba, sai dai ka kawo mota ta iyaka ta ruwa. So duk wanda muka ga ya taho da mota daga Kwatano ko ta Nijar ko ta ina ne, za mu ce to wannan fasa ƙauri yayi, ba za a karɓa haraji. Kaga shi ma aiki ne na hana fasa ƙauri domin a aiwatar da abin da gwamnati take so domin ta cimma wani manufa, wanda manufar shine ci gaban al'umma a ciki.
Kamar me zai zamanto kiranka ga 'yan Najeriya a lokacin da kuke yaƙi domin ganin an tseratar da abubuwan da ake na ba daidai ba don ci gaban Najeriya?
Muna buƙatar haɗin kai domin idan an karɓi harajin nan da shi ake amfani domin ci gaban tattalin arzikin ƙasa. Idan kuma mutum bai ba da gudunmuwa wajen fasa ƙauri ba, hana fasa wajen fasa ƙauri ba, so idan mutum ya ƙi ba da gudunmuwa wajen abin da ya shafi fasa ƙauri, so shi ma ya taimaki kanshi, ya taimaki al'umma. Wa'innan abubuwa da ake shigo da su, bindigogi da ake shigo da su, za a yi amfani da su a yi maka abin da bai dace ba, a yi mun abin da bai dace ba. In ka bari aka shigo da ƙwayoyi ko abubuwan shaye-shaye da shi za ka sani tana iya wa ɗanka ne ko ɗan wani ne ko ɗan wani ne zai sha. So idan ka ga abu mara kyau ka sanarwa hukuma, sannan kuma ya zamanto cewa a biya haraji. Babu laifi idan ka shigo da kaya ta halattaccen hanya, ka biya haraji, ka shigo da kaya kai kasuwanci. Muna nan domin mu saurare ka, mu zamanto mun haɓaka kasuwancinka. Ba aikinmu ba ne ba mu ya zamanto mun karya ka. Duk wanda yake halattaccen kasuwanci mun ba shi wannan dama ya ba mu saurare shi, za mu ji matsalolinsa, kuma insha Allahu za mu yi ƙoƙari ya zamanto mun magance mashi matsalolin shi domin ya samu haɓaka, ya samu ci gaba, ya samu duk abin da ya kamata a samu mai kyau a wajen ɓangaren kasuwancin shi. So samari a guji fasa ƙauri, a biya haraji. Da kwai hanyoyi da yawa da za ka yi kasuwanci wanda ya inganta, da kwai kayayyaki da yawa da za ka iya shigo da su ta hanyar da ta inganta, da kwai hanyoyi da yawa da za ka fitar da kaya ta hanyar ta inganta. So ku zo ku same mu, a nambobinmu suna nan a buɗe, sannan mu ma kuma za mu saurare ku domin ya zamanto cewa idan fitar da kaya kake so ka yi, ka fitar da su ta halattacciyar hanya. Idan shigowa za ka yi da su, ka shigo da abin da ya halatta ka shigo da shi kuma ta halattacciyar hanya, ka biya harajin da ya kamata ka biya kuma domin ci gaban ƙasanmu Najeriya gaba ɗaya.